الحمد لله رب العالمين، بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تضاعف الحسنات، وبعفوه تمحى السيئات. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة، ثم أصلي وأسلم على من لا نبي بعده. ‘Yan masu daraja, Allah subhanahu wa ta'ala mai falala, mai rahama da jin kai ga wannan al'umma, zaɓaɓɓen al'umma wadda aka zaɓan mata annabin da ya ƙone daraja, aka ba ta littafin da ya ƙone daraja, ya samu wasu lokuta da wasu kwanaki da wasu yininnika da wasu wurare masu albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wanda ba a ba wasu al'ummomi ba. Daga cikin wannan ni'imomi da Allah ba mu shine wannan kwanaki masu albarka da suka fara yau da ake ce ma 10 na Zulhijja. Yayin wa masu daraja, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wannan kwanaki, alama da cewa Allah na son bawa, alama da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran bawa na ya hau hanyar samun tsira duniya da lahira. Ba kowa ke samun wannan ba sai wanda Allah ya zaɓa. Nawa jiya suka mutu, nawa sun haɗu ba su da lahiya, nawa aka wayi gari la'alla ma ba su cikin addini. Amma ni da ku gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki da mun shiga cikin wannan kwanaki masu daraja masu albarka, wanda gaba ɗaya cikin shekara babu kwanaki. In na ce kwanaki, banda darurruka kenan, rana in ce alfijiri ya hito, rana ta faɗi, wannan shine ake ce ma kwana, le jour kenan, pas la nuit. Babu kwanaki kenan yinuka masu daraja irin wannan yinuka masu albarka na Zulhijja. Me yasa? Domin cikin shi akwai ranar da ta yi kowace rana girma da daraja, ita ce yau Arafa. Amma in kana son zance darurruka da suka yi daraja da su albarka, koma cikin watan Ramadan, ƙarshen watan Ramadan, 10 na ƙarshen watan Ramadan, ai darurruka su ne suka yi daraja da albarka, domin a cikinsu akwai daren Lailatul Qadar. Mu dawo ga wannan kwanaki masu albarka, darajar su ta sa, yayan wa masu daraja, Ubangijinmu mahaliccinmu subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Fajr ya rance da su. Dukkan abin da kaga Ubangiji ya rance da shi, to abin da yana da girma da daraja a wajen shi. Dan haka Allah ce wal fajr wa layalin ashr. Ittifaqin masu tafsirin Alqur'ani su ne wannan kwanaki guda 10. Wa layalin ashr su ne kwana 10 na Zulhijja. Su ne can kuma cikin Suratul Hajj Allah ke bayani ga masu aikin hajj, sai ya ce wa yadhkur ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Su ne Allah bayani. Da haka turjumanul Qur'an shine Ibn Abbas alaihi ridwanullahi ta'ala ya ce ayyamun ma'lumat nan su ne ake cewa al-ashara min Dhulhijja, wanga kwana 10 na Dhulhijja. Dan haka wannan ke nuna girman su. Haka zalika mu ƙara ɗauko hadisin manzon rahama sasam da ke goya wannan aya, yake ƙara nuna darajar su, shine hadisin da al-Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara yarda da shi, shi da baban shi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabai ba wasu kwanaki da ayyukan alkhairai suka yi soyuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala irin kwanaki 10 farkon Zulhijja. Sahabbai sai suka tsaya suka yi lura, ya ce mi babu kwanakin da ayyukan alkhairai suka yi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala irin kwana 10 na Zulhijja na farko. Sai suka ƙara diba su gani, ah, to aiko akwai ta ibadar da rai ba ta so. Don mi? Don saboda haɗarin wannan ibada, in ma a mutu, in ma a ji ciwo, ko kuma mutum ya ga an kashe ɗan uwanshi, shine jihadi fi sabilillah, yaƙi domin ɗaga addinin Allah, ba yaƙin zalunci na Boko Haram ba, ba shi ba, wannan zalunci ne, kuma za mu gamu gaban Allah gobe kiyama, za su gane da cewa sun zalunci al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaƙi tsarkakakke, tatacce, karɓaɓɓe, wanda Allahu khaliqus samawati wal ard yayi umarni ga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, shine ake ce mai jihadi fi sabilillah. Sahabbai sun san wannan, suka ce to ko jihadi fi sabilillah, domin sun san babu wani ibada da ta kai jihadi fi sabilillah. Sai ce na'am, ko jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da in kuna so ku kwatanta, ku kamanta mutumin da ya raya kwanaki 10 na Zulhijja, kuna so ku kamanta shi da wani mai ibada da zai zo da shi, ya ce to shikenan mu koma ga yaƙi domin ɗaga addinin Allah. Mutumin da zai hita domin yaƙi, ya hita da ran shi da dukiyar shi, ba zai taɓa dawowa da komi ba. In ya tafi shikenan sai kiyama, ai a kashe shi can, dukiyar da ya tai da ita kuma ta salwanta can. Shi ɗaya kake iya kamantawa, shi ɗaya ne kake iya Fare da mutumin da ya raya kwanaki 10 na Zulhijja. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mun maka godiya. Ka diba wannan falala, ka diba wannan daraja, ka diba wannan ɗaukaka da Ubangiji khaliqus samawati wal ard ya ma wannan al'umma mai girma. Walakin aktharuna la na'rifu hadha, sai dai mafi yawan ba mu san wannan daraja ba. Nawa yau an waye gari 10 Zulhijja sun shiga, ba san ma sun shiga ba. Nawa an waye gari 10 Zulhijja sun shiga, yanzu ma suke zage damci wajen saban Allah. Don haka kwanaki ne musulmai, in mun san daraja wannan kwanaki, ba mu bari segonda guda ya wuce ba mu ambaci Allah ba ko ba mu yi aikin alkhairi ba. Balantana minti guda, balantana awa guda, balantana rana guda ta wuce a ce ba kai wani aikin alkhairi cikin wannan kwanakin ba. Ba ka yarda, wallahi wallahi, in ka san kiman wannan kwanaki. Na haka me yasa suka samu wannan falala? Me yasa kwana 10 na Dhulhijja suka samu daraja irin wannan daraja, har Allah ya rantse da su, har annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wasu kwanaki da ayyukan alkhairai Ubangiji khaliqus samawati wal ard yayi so irin aikin da mutum zai aikata cikin wannan. Na farko, don saboda mi, yan uwa masu daraja, rantsuwar da Allah ya da su. Duk in Allah ya rantse da abu, abin yana daraja. Na biyu kuma, su ne kwanakin nan na duniya da suka yi kowane kwanaki falala. Al-Imam Al-Bazzar, Allah Ubangiji ya mashi rahama, ya fitar da hadisin Jabir bin Abdullahi alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa ai afdalu ayyami duniya al-ashar, kwanakin da suka yi falala, suka yi daraja a wajen Ubangiji cikin shekara kakab, sai annabi rahama ce san su ne 10 na Zulhijja. Da haka duk sahiyar da zaka gani a rayuwarka, ba sahiyar da ta yi albarka irin wanga kwanaki masu girma da daraja. Na biyu, abin da ke nuna maka falalarsu shine duk ibadar da za ka yi a rayuwarka cikin shekara, ba ibadar da za ta kawo maka abubuwa guda uku. Na farko, tsarkakan ibada. Na biyu, lada mai yawa. Na uku, soyuwa ga wannan ladai, ga wannan ibada, in ba kwanakin ga 10 ba da za ka ibada. Jiya mun yi ibada, jiya mun yi sallah, la'alla mun yi salati, mun yi karatun Alqur'ani, mun yi istighfari, mun yi sadaka, ko yayi kyau. To amma yau bambanci, jiya Allah subhanahu ta'ala muka yi mawa, yayi kyau, wannan ma yau. To bambancin jiya da yau, yau duk aikin alkhairin da muka yi abu uku suke ɗauka: falala da uwan da ba na jiya ba, Allah ya yi son aikin. Na biyu, sun hilada. Na uku, sun hi tsarkaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin Annabi sam ya nuna haka. Hadisi na farko shine manzon rahama yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin, ba wani aiki da za mutum zai aikatawa a rayuwar shi irin ayyukan da suka hi lada. Na farko ce suka hi tsarkaka, na biyu suka hi lada mai yawa, mieux récompensé, plus récompensé, in ji manzon Allah sam, irin alkhairi da mutum zai aikata cikin kwana guda 10. Ashe jiya sallar da muka yi da aikin alkhairan da muka yi suna da lada, amma ba su kai lada yau ba. Jiya mun yi sallah, mun yi salati, suna da tsarkaka, amma ba su kai tsarkaka uku ba. Na uku shine, yan uwa na so annabin rahama yake cewa ma min yawmin al'amalu ahabbu ila Allah min amalin ahabbu ila Allah min al'ashara. Babu wani kwanaki wanda mutum zai yin ibada da Allah ya so irin kwanaki 10. Ashe kaga falala guda uku. Duk ibada da za ka yi a wannan kwanaki, Allah ya sonta. Duk ibada da za ka yi a wannan kwanaki sun yi tsarki. Duk ibada da za ka yi a wannan kwanaki sun yi lada he da wani kwanaki. Ashe mai hankali, yan uwana, bai wasa a ce minti guda wuce bai alkhairi ba, balantana awa, balantana kwanakin su zo su wuce bai aikata alkhairi ba. Kannan abin da ke nuna darajar wannan kwanaki, a cikin shi ne ake tsayar da ɗaya daga cikin rukunonin addininmu na musulunci guda biyar, shine alhajj, shine aikin hajji, wanda mun san da cewa ɗaya ne daga cikin rukunonin addinin musulunci. A cikin wannan kwanaki ake yin shi. 8 ga wata mahajjata za su yi tasu taimana, ran 9 ga wata su yi tsayuwar Arafa. In suka yi kwanan Muzdalifa, da safe 10 ga wata su tashi su yi jiwa ta farko cikin rami na uku. Ka gani kenan, su yi yanka, su je su yi dawafi da Safa da Marwa. Kaga kenan ashe duk ayyukan aikin hajji ana yin su a cikin wannan kwanaki masu 10. Kwana uku dai ne nami na jiwa wanda ake yi a Mina, 11 da 12 da 13 ga wata. Wannan ke nuna maka darajar wannan kwanaki. Haka daga cikin darajar su, a cikin wannan kwanaki, yan uwa, ake yin wata ibada mai girma da Allah ke so, shine yanka da ake ce ma layya.
Wanda a ran nan in kai yanka, ba wani aiki da Allah yake so ga ɗan adam irin zub da jini, ai irin layya. Ashe ƴan uwana, hani an bina mu ji mu ma Allah godiya da ya nuna mu wannan kwanaki masu albarka. A ƙarshe, mi kenan ya kamata musulmi ya tashi hoɓasa yawan ta yi a cikin wannan kwanaki? Na farko, azumi. Azumi, in ina so in azumce su guda tara ɗin, tunda dama 10 ga wata ran sallah, ran sallah ba azumi, haram ne. In ina so in yi su 10, in kuma ina gani akwai saɓanin malamai, wasu sun ce ayi, wasu sun ce annabi bai ba. Tabbas akwai hadisin Muslim da ya nuna na Aisha da manzo san bai tace bai taɓa yin azumi kwana 10 ba, amma kuma akwai hadisin Abu Dawud da ya nuna da cewa manzo san yana azumtar wannan kwanaki guda 10. Malamai su guda tara domin malamai suka ce to kuma ai annabi ke cewa ma min amalin, ba wani aiki kenan shi ko babu aiki ibada da ta kai azumi. Shi yasa in kaga mutum na yin kwana 9, kaka mi ka bar shi kayan shi yayi. In kuma shi bai ba, kai ma kaka tsangwame shi, bar shi. Kenan mu in ma muna so mu yi taran yayi, in ba mu yi taran ba to yau mu yi, gobe kan mu yi. Azumin Annabi Dawud alaihi salam shine cikin azumin nafila azumin da ya top 10 daraja, shine azumin da Annabi Dawud alaihi salam yake yau yayi gobe bai. In kuma bai ba, ban samu wannan dama ba, in sauko duk attanin da Alhamis, duk yadda aka yi kwanakin ga tara sai an samu ranar attanin da ranar Alhamis, kaga sai attanin da Alhamis yayi. To daɗa fa ƙarshen tika tika tika, in yarda a ce ban yi, ni ban yi guda taran ba, ban samu attanin da Alhamis ba, ban yi yau ba, gobe na huta. To ka a ce kuma ban samu wannan ba, a ce rattara ga wata shine ranar Arafa, a ce ban yi azumin Arafa ba. In dai Allah ya taimake ni, dan saboda in mutum ya azumin Arafa za a goge mai zunubi na shekara 2 a wayan da manzan Allah sam ya gai. Dan haka ana son ai azumi. Shi ko da cikin ibada ba abin da ya kai azumi daraja. Hatta Allah yake cewa dukkan aikin dan adam nashi ne, sai dai azumi. Yace azumi nau ne, kuma ni ne nike ba da ladai, ni ne nike ba da sakamakon azumi. Allahu akbar. Baicin azumi, abu na biyu da ya kamata mai yawanta yi wannan kwanaki masu albarka shine yawanta tasbihi da yawanta tahalili da yawanta takbiri da yawanta tahmidi. Kalmomi guda huɗu masu tsada wanda manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ahabbul kalami ba'da alqur'ani ila Allah arba'un. Kalmomi guda huɗu ne suka hi soyuwa a wajen Allah bayan alqur'ani. Ashe alqur'ani kawai hi su falala, shine ya ce bai cutar da kai da kowane kahwara. In kana so ka fara da la ilaha illa ko ka fara da alhamdulillah ko subhanallah, su dai duk wanda ka fara yayi shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne kuma albaqiyatu salihat. Dan haka ana so yawan yin wannan kalmomi a cikin wannan kwanaki masu daraja. Baicin shi ga karatun alqur'ani, duk wanda ya karanta harafi guda yana da lada guda, ladan nan guda za a rubanya ta sau 10 a wayan da manzon rahama ya ga Isa sam. Ashe sai mu yi ƙoƙari ko mu sabke sau biyu ko sau uku ko sau guda a cikin wannan kwanaki masu albarka. In taba nan, in taba nan, in taba nan, in taba nan, haka ake so kafin su kare, domin tana yiwa ba mu ganin su, mutuwa za mu yi gabanin su kare. Dan haka mai hankali kau shine alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Dan haka mu yi ƙoƙari mu raya su da ibada. Daga cikin ibadodi yawanta aikin alkhairi, yawanta sadaka, yawanta taimakon marayi, taimakon da matan da aka mutu aka bar musu diya, mu taimaka musu, domin duk aikin da zani na ibada wannan kwanaki sun hilada. Haka zalika irin ziyartar wanda ba su da lahiya, sallar gawa, rakiyar gawa, da sauran ayyuka irin su istighfari, salati ga manzon rahama sallallahu, sada zumunta, kula da iyayena, kula da makwabta, dukkan wannan ayyuka ne na alkhairi da ke jawo ma mutum farin cikin duniya da lahira. Kan nan baicin su abu na uku shine mai yawan tuba, mai yawan tuba ga Ubangiji subhanahu wataala. Tana yiwa su ne kwanakin ƙarshe da za mu yi a rayuwarmu ta duniya. Baicin shi kuma kan nan mai yawan addu'a, lokaci ne da Allah ke karɓar ibada, ke karɓar addu'a wannan kwanaki guda 10, dan ayyukan alkhairi suna Allah na son su. Ba kau ni'imar da ta kai na bawa ya nuna talaucin shi da buƙatar shi da kaskancin shi gaban Ubangiji, na ya daga hannu ya roki alkhairin duniya da lahira a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Na mu roki Allah shi da mu, ya tabbatar da mu ga addini, mu mutu da imani, na Allah ya sa mu riƙe sunna da tauhidi da aqida, na Allah ya sa ya shiryar da ɗiyanmu, ya ba su ilimin boko da ilimin addini mai albarka, na Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka, na Allah ya taimaka ma shugabanninmu biskan ƙoƙarin da suke yi, na Allah ya taimaka ma sojawanmu biskan ƙoƙarin da suke, na Allah ya tsare ƙasanmu ya kare ta daga mahasada.
Da makiya. Kaga ashe bukatocin suna da yawa. To ko gashi an zo lokutan addu'a kenan, mu yawan ta yi, yan uwa masu daraja. Wannan kenan. Kan nan kan mu manta, a cikin wannan kwanaki kuma ake layya. Dan haka sai mu yi ƙoƙari mu sani annabin rahama ya gayi salasam a cikin hadisin mamman mu Ummu Salma da cewa in aka waye gari Zulhijja ya shigo, kuma ɗayan ku yana da niyyar yin layya, to ya kame daga taba gashin shi, ai kai ya aski, kuma kai ya taba kawhan shi. Kenan da haka tun da gashi lokaci ya shiga, mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri har lokacin da muka yi layya. Wannan shine nake ka takaici abin da ya kamata mu tunatar da junanmu ga wannan kwanaki masu albarka. Allah nake roko da ni da ku yan uwa masu daraja, yassare mu yawanta ibadodi a cikin wannan kwanaki masu daraja, kuma in mun yi ibada Allah Ubangiji ya karɓa. Allah gafarta mu zanuban mu mai mai da muka yi da kankanana, wanda muka yi a bayyane da wanda muka yi a ɓoye, wanda mun san zunubai ne Allah subhanahu wataala ya himu, da ma wanda muka yi ba mu san zunubai ba ne Allah ya himu. Muna addu'a kuma Allah sa mu rayuwar mu albarka. Allah Ubangiji ya sa mu rayuwar mu albarka. Allah ya gafara da jin kai ga iyayen da suka haihu da ƴan uwanmu da malamanmu da dukkan musulmai. Akwai wani ɗaya daga cikin babanmu da ake ce ma Lawali Musa, wanda yake shofar ne na élevage, wanda Allah ma cika wannan sati. Muna roƙon Allah mai gafara, Allah ya ji kanshi, Allah karɓa ibadodin da yayi da alkhairan da yayi, kurakuran shi da zanuban shi Allah ya hime, iyalin shi da ya bari da ɗiyan shi Allah ya kula sa albarka, da dukkan musulman da suka rasu Allah masu gafara da jin kai da rahama, wanda ba su da lahiya ƴan uwa asibiti ko gida ko kuma nan cikin mu ma, Allah Ubangiji ya sa kafara ne, Allah tausaya musu ya ba su lahiya. Muna addu'a ga ƴan kasuwan mai mai da ƙanƙanana, Allah sa mu kasuwar su albarka, wanda kasuwar ta mutu Allah raya, wanda suka durƙushe Allah ta da su, wanda ke jin daɗin kasuwancin su Allah ya sa su ƙara jin daɗi, Allah ƙara buɗa musu. Haka muna addu'a ga manoman mu, Allah sa manoman su albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu ruwa masu albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu cimaka mai yawa mai albarka, Allah ka ba mu arziki da wadata, Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Muna addu'a ga kuma makiyaya mu su ma Allah sa makiyan su albarka. Muna addu'a ga malaman mu, Allah sa mu ilimin su albarka, da yara masu karatun allo su ma Allah sa mu karatun su albarka. Muna da yara za su certificate da brevet da bac, sauran diploma, na Allah taimaka musu. Ƴan uwa da suka yi arme wanda ba su da ƴaƴa, Allah ba su ƴaƴa masu albarka, wanda kuma suke da ƴaƴan Allah sa su ci amfanin su duniya da lahira. Muna addu'a ga jawarin da ba su da arme da ƴan matan da ke son arme, har da ma mazaje, Allah ba su abokan zama masu albarka. Muna addu'a ga sojawanmu, Allah tsare mu su. Ya Allah ka tsare ƙasarmu, ka tsare sojawanmu, ka taimaka musu da taimakonka ya Ubangiji. Allah Ubangiji ka tsare mu su. Shugabanninmu tun daga Président de la République har zuwa ƙasan su, Allah ka taimaka musu, ka taimaka musu biskan abin da zai zamanto alkhairi ga addininmu, alkhairi ga ci gaban ƙasarmu, alkhairi ga rayuwarmu. Allah kawo mu ƙarshen 'yan kidnapping, Allah kawo mu ƙarshen 'yan Boko Haram, Allah kawo mu ƙarshen 'yan masu bindiga. Duk wani wanda ke tada mu hankali, Allah kawo mu ƙarshen shi. Wanda ke taimaka musu, Allah ka kaskantar da su, ka wulakantar da su. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya a ƙasashenmu. Allah ka biya mu kowannen mu buƙata ta alkhairi. Ƴan uwa suna tambaya addu'a, Allah ka san su, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mashi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.